A tare. Ku zama masu haƙuri da fahimta a lokacin da kuka samu kanku a cikin wannan yanayi. Wannan shawara ce daga hukumar gudanarwa ta talabijin na Alu.
The Sokoto State government intensifies efforts towards providing healthcare service delivery as work for the rehabilitation of the Specialist Hospital Sokoto is ongoing. Alu TV Nigeria says it is committed to supporting any individual or group of organizations wishing to promote peace, unity and progress of Nigeria. In the sports update, our correspondent is on standby with the football match organized by Sifawa Town Youth. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Monday, 14th July 2025, equivalent to the 19th of Muharram 1446 after Hijrah. I am Saidia Muhammad with the news. The Northwest Governors Forum has unanimously agreed to declare Tuesday, July 15, 2025 as a public holiday in all Northwest states as a mark of honor and respect for the departed elder statesman, former President Muhammadu Buhari. This gesture reflects the deep reverence the forum holds for a man who dedicated his entire life to serving Nigeria and humanity. In a statement signed by Malam Dikko Umaru Radda, Chairman, Northwest Governors Forum and Governor of Katsina State, also used the medium to extend their heartfelt condolences to President Bola Ahmed Tinubu, the immediate family of the late president, the government and people of Katsina State, and indeed all Nigerians who mourn this irreplaceable loss. The chairman, however, announced that the remains of the late former president will arrive in Katsina tomorrow, Tuesday, at approximately 12 p.m. and the burial ceremony is scheduled for 2 p.m. Similarly, the federal government of Nigeria has declared Tuesday, July 15 as a public holiday in honor of the late former president Muhammadu Buhari. The Minister of Interior, Olubunmi Tunji Ojo, on Monday announced the public holiday in a statement signed by the Permanent Secretary of the Ministry, Magdalena Ajani. This new development is an addition to the 7-day national mourning period declared by the federal government following Buhari's death. According to Tunji Ojo, the public holiday is in furtherance of the 7-day mourning and flying of all flags at half-mast. Meanwhile, the Progressive Youth Movement of Nigeria has expressed its deepest sympathy and sorrow to all Nigerians, especially the presidency and the family of President Muhammadu Buhari, over his demise. A press release signed by the national president of the organization, Mr. Wunigwe Chibuike Godwin, said Buhari has left legacies that will remain in the memories of Nigerian citizens for many years to come. According to the statement, the legacies include war against indiscipline and corruption, as well as patriotism and selfless service to the nation. It also described the late former president as an elder statesman, a courageous leader who has made huge sacrifices for the survival of this country. Moreover, the statement applauded the unwavering commitment and sacrifice of the former president in driving politics without bitterness during his lifetime. The Sokoto State Commissioner of Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, alongside the Permanent Secretary of the Ministry, has inspected the ongoing renovation works at the Special Hospital Sokoto. The renovation is aimed at creating a more conducive environment for patients and visitors at the hospital. Health correspondent Aisha Abdullahi Aminu reports that the ongoing work includes painting, repair of hospital beds, and installation of solar power systems in some wards. Her report.
Ahmad Aliyu's administration has prioritized the health sector as part of key components of its nine-point smart agenda.
leading to significant improvements across healthcare services in Sokoto State since its inception. While inspecting the ongoing renovation at the Specialist Hospital Sokoto, the Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, stated that the rehabilitation work commenced earlier this year, with different sections of the hospital being renovated monthly.
We are also taking another part now. We have finished with the male surgical, we finished with Sardauna, we also finished with Nagwamatse and Balaraba, and now we have finished the EPU, we have finished female senior service, we have also finished that of pediatric. The other two wards are also complemented by the other project, the pediatric ward and that of Balaraba, what you call the female medical, all right, and male surgical, they are all renovated. That's also another complement by another project. And these are all aimed to ensure the hospital is well renovated. And the solar is also provided. Water were also reticulated and ensure that there is adequate flow of water consistently and continuously.
He reaffirmed the government's commitment to enhancing healthcare delivery, particularly through infrastructure upgrades and the deployment of qualified health professionals for the benefit of the populace. The renovated sections include the pediatric surgical ward, senior service female ward, and the emergency pediatric unit, all of which have also received solar power installations. Speaking during the inspection, the chief medical director of the hospital, Dr. Atahiru Isa Sokoto, commended the Sokoto State government under the leadership of Governor Ahmad Aliyu for transforming not just the specialist hospital, but the entire health sector in the state.
Well, this is a great achievement, and of course, rightly as what my Honorable Commissioner said, he has been coming in and out, upgrading this hospital in different parts of this hospital and different places. You have seen the changes that are taking place, and all this happened upon that nine-point agenda of His Excellency of upgrading the health sector, I mean, which is included, and also through our able Honorable Commissioner of Health, who is 100% perfect by bringing a big, huge, enormous changes to this our very hospital.
He appreciated the Ministry of Health for its tireless efforts in creating a more conducive environment for patients, especially those on admission. In his remarks, the Permanent Secretary, Ministry of Health, Alhaji Ibrahim Halliru Dingyadi, also praised Governor Ahmad Aliyu's leadership, describing it as an instrumental in driving meaningful development across Sokoto State. The commissioner was accompanied during the inspection by senior officials from various departments of the ministry. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
Don't forget you're watching Alu TV News, transmitting from Sokoto State, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our web application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will continue. Sokoto State Legislature says it will continue to work closely with the state executive towards improving onion production. Deputy Speaker of the House Kabiru Ibrahim Kwari dropped the hint at the inauguration of the new chairman of the Onion Processor, Producers and Market Association of Nigeria, Kware Local Government Branch. Aminu Al-Hussaini Ahmanawa has the details.
The Deputy Speaker, Alhaji Kabiru Ibrahim Kware, said this was part of the current administration's desire to revitalize the economic sector, thereby providing job opportunities to unemployed youth in Sokoto State.
To put more effort on onions because farming of onion in rainy season is a big market. It's a big market in the whole country and in the world. Well, I said Africa, it's a big market. Anything pertaining Chamber of Commerce, we give an assurance the onion market is involved.
Earlier, the chairman of the area, Ibrahim Attahiru Rugagiwa, stressed the need for the newly inaugurated chairman to carry all his members along and come up with the innovations that will further improve their business.
Speaking, the national president of the association, Alhaji Aliyu Isa Maitasamu, used the medium to acknowledge the massive support and intervention the association is receiving from the current administration of Governor Ahmad Aliyu. According to him, recently a company from Holland was invited to Sokoto by Governor Ahmad Aliyu to discuss storage methods in the state. Aliyu Maitasamu said the move will go a long way in supporting the commitment of the association towards modernizing its activities to cope with modern farming techniques. In their separate comments, the state chairman of the association, Alhaji Sani Audu Wamako, represented by Murtala Bawa Mai Albasa and Sarkin Albasa Sarkin Musulmi Alhaji Shehu Maidabo, appreciated the support of Governor Ahmad Aliyu to onion processors and producers in the state and hope the gesture will be maintained. In his inaugural speech, the chairman of the Association of Karu Local Government, Kabiru Muhammad Kadaru, assured to work tirelessly towards bringing positive development to the association. Kabiru Muhammad Kadaru, however, called on members of the association to continue to support the program and policies of Governor Ahmad Aliyu, given his concern to improve their businesses. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Caliphate Youth Association Sokoto solicited support and cooperation from Alu TV Nigeria toward promoting the activities of the association. Chairman of the association, Nura Fatihu, made the request during the visit of the leadership of the association to the station. Rahama Haruna covers the visit and now reports.
The chairman of the association, Nura Fatihu, said the main aim of the visit was to partner with the television station to appreciate and commend the station for providing social and community services. He mentioned that since the establishment of the association, they have visited various organizations, including the Maryam Abacha Women and Children's Hospital, where they donated cash assistance to patients. He called on youth in the state to abide by the rules and regulations and avoid bias as the election is fast approaching. On his part, the secretary of the association, Habila Adam, disclosed that the association was built on six agendas, which include creating awareness among the masses of the importance of unity, entrepreneurship, the effects of drug abuse, and the benefits of Islamic and modern education. He added that none of their members rely on the association income. They all have their various ways of earning to contribute more, especially to orphanage homes. Receiving the executive members of the association, the general manager of the station, Alhaji Bashar Abubakar MC, described the visit as historic and thanked the association for being a good partner in progress.
Are in dire need of organizations like this, especially looking at them, almost 80% of them are youth. And as I said, youth have taken over 70% in Nigerian's population. So it's time for youth to showcase their talents, their contributions toward the development of the state and the nation as a whole.
He further commended the association for its six-point agenda, as it goes in line with the Sokoto State government's nine-point agenda, which gave youth vital roles to play. He again gave an example with Alu TV staff, where 70% of them are youth. He thanked the Caliphate Youth Association for the visit and assured to give them free and full support whenever they wanted their activities to be televised on Alu TV. The highlights of the events were a series of questions and answers between the Caliphate Youth Association and Alu TV staff. Rahma Haruna Birniwa, Alu TV News.
The 10th Youth Forum held an award presentation program to honor the remarkable effort of contributors to the development of African communities, particularly in Nigeria and Sokoto State. Nazir Alhaji Sani reports that during the occasion, words of patriotism were delivered to motivate young minds toward patriotic love for their country. The report.
Kuka yi, kuka yi, ba wanda zai muna shi.
Mun riga mun tafi, we are very close to our grave. We have done our best in the past. We have done it in the middle of this situation, and now we are looking for you, our sons and daughters, to do it better.
That was Cigarin Wazirin Sokoto, who represented the Wazir Professor Sambo Wali Junaid, advocating for change and patriotism among youths, who are believed to be agents of change and revivers of the nation's integrity. Also, a series of lectures delivered on motivation, nationalism, and the need for change among youths.
احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Work hard toward achieving that which is beneficial for you. Seek the help of Allah and do not be lazy.
Meritorious awards were presented to 10 philanthropists in Sokoto State who have been contributing to the development of African communities in Nigeria and particularly in Sokoto State. These awardees include Alhaji Abubakar Aliyu, popularly known as Chika Alagara, Alhaji Yusuf Ibrahim Bargaja, Honorable Nasir Bazza, Barista Almustafa Abubakar Sokoto, Ƙungiyar Kare Mutunci da Cigaban Matasan Jihar Sokoto, and NURTW Sokoto, among others. Some of the awardees interviewed included Alhaji Abubakar Aliyu, who expressed his readiness to continue giving back to his community by implementing the current administration in the state under the leadership of Governor Ahmad Aliyu Sokoto. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
Memorization of the glorious Quran has been considered one of the stepping stones towards acquiring vast knowledge of Islam and excelling in conventional education. This was emphasized during the annual Quranic recitation competition held at Government Girls College, GGC, Sokoto.
ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة.
The Inter-House Quranic Recitation Competition is organized annually by the Muslim Students Society of Nigeria, MSSN, GGC Sokoto Branch. In his opening remarks, the Chief Imam of Government Girls College Sokoto, Malam Umar Ahijo, urged the participants to approach the competition with sincere intentions. The contest featured participants from the school's eight hostels, Aisha House, Amina House, Fatima House, and Khadija House, as well as Nabila House, Jamila House, Nana House, and Maria House.
قتل الإنسان ما أكفره.
In an interview, the program coordinator highlighted the wisdom and objectives behind organizing the competition annually.
Well, the wisdom behind organizing this kind of event, annual Quranic Inter-House Recitation Competition at here Government Girls College, is to encourage the other students to pay more attention on their Islamic knowledge, Islamic studies, the memorization of the glorious Quran. This is also to support the parents that even at school, even at the boarding school, their children can still memorize the Holy Quran. Currently, we have a student here that has memorized up to 56 hizib of the Quran. Any moment from now, she will memorize the complete Quran. So this is to encourage the student and make them feel like, yes, they can do it.
Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News.
And on sport, football has long been considered an avenue that fosters unity and peaceful coexistence among youth. This was highlighted during a football match between youth groups in the Sifawa town of Bodinga Local Government Area of Sokoto State. Sports correspondent Ibrahim Wada reports.
The football match was organized under the umbrella of Sifawa Youth Football Association and featured teams representing various youth groups within Sifawa town. Speaking during the event, The chairman of the Sifawa Youth Football Association, Aminu Sifawa, emphasized that football plays a vital role in promoting both health and unity among young people. He noted that this was the main reason behind organizing the match. The match was supported by the SSG Boys Football Tournament of Sifawa, which also engages in other daily activities aimed at uniting the youths in the community. The game was played between Marina United and All-Star Football Club Marina. Some attendees interviewed expressed their satisfaction with the event and praises the organizers for their commendable efforts. At the end of the match, Marina United defeated All-Star by 2 goals to 0. For Sport Update, Ibrahim Wada, Alu TV News.
And now to end the news, a recap of the main point. We reported to you that the Sokoto State government has intensified efforts towards providing healthcare service delivery as the Commissioner of Health, Dr. Faruk Abubakar Wurno, inspected the ongoing rehabilitation of Specialist Hospital Sokoto. We also brought to you that the management of Alu TV Nigeria has said it is committed to supporting any individual or group of organizations wishing to promote peace, unity and progress of Nigeria. Also on the sport update, our correspondent brought to you a football match organized by Sifawa Town Youth. That ends the news. On behalf of the news editor, Bashir Abubakar, and the production team, I am Saidia Muhammad saying goodbye. And do not forget to stay tuned for our version coming shortly.
Gwamnatin jihar Sokoto ta himmatu wajen kula da lafiyar al'umma, kasantuwar yanzu haka aikin gyaran asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto na tafiya lami lafiya. Gidan talabijin na Alu TV Najeriya ya bayyana shirinsa na mara baya ga duk wani ƙungiya kuma ɗaiɗaikun al'umma da ke da manufar wanzar da zaman lafiya da ma samar da haɗin kai a tsakanin 'yan Najeriya. A ɓangaren wasanni, wakilinmu zai duba akan yadda aka buɗe wata wasa tsakanin matasa a garin Sifawa na ƙaramar hukumar mulkin Bodinga. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Litinin 14 ga watan Yulin 2025, daidai da 19 ga watan Muharram na shekarar Musulunci ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar kullum, sunana Aminu Alhussein Amanawa. Dandalin gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya sun aminta da ayyana gobe Talata 15 ga watan Yuli a matsayin ranar hutu a ɗaukacin jihohin Arewa maso yamma domin nuna karramawa ga marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya riga mu gidan gaskiya a kwanan nan. Wannan dai yana daga cikin ƙoƙari na yin alhini da ma jimami dangane da irin rawa da ma jajircewa da tsohon shugaban ya taka wajen ci gaban al'umma da ma 'yan Najeriya. A wani bayani mai ɗauke da sa hannun shugaban dandalin gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya, Malam Dikko Raɗa, kana gwamnan jihar Katsina, ya yi amfani da wannan damar a madadin dandalin domin yin ta'aziyya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ma 'yan uwa da iyalan marigayin da ma gwamnatin jihar Katsina da ma al'ummar Najeriya bisa wannan babban rashin. Shugaban haka ma ya sanar da cewa ana sa ran gawar marigayi tsohon shugaban ƙasa ta iso Katsina a gobe idan mai duka ya kai mu.
A cewarsa, ana sa ran wato bayan isowar gawan da misalin ƙarfe 12 na rana, a sallace ta da misalin ƙarfe 2 na ranar gobe. Haka ma gwamnatin tarayya ta ayyana gobe Talata 15 ga watan Yulin a matsayin ranar hutu domin girmamawa ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wani bayani da ministan kula da harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya fitar a yau Litinin, ya bayyana cewa gobe za ta kasance a ranar hutu, kamar yadda babban sakataren ma'aikatar Magdala Ajani ya fitar. Wannan dai ƙari ne da ranaku 7 da gwamnatin tarayyar ta ware a matsayin ranaku na gudanar da alhini wato na rasuwar tsohon shugaban ƙasar. To sai mai fatar Allah ya ji kansa da rahamarsa ya kuma kyautata namu ƙarshen. To haka ma ƙungiyar matasa ta Progressive Youth Movement ta bayyana kaduwa dangane da rasuwa da majimami da kuma yin ta'aziyya ga 'yan Najeriya, musamman ma fadar shugaban ƙasa da iyalai na tsohon shugaban ƙasa, akan babban rashin da aka yi. A wani bayani da shugaban ƙungiyar na ƙasa Wangi Chibuike Godwin ya fitar, ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar wasu abubuwan da za a dinga tunawa da shi shekaru aru-aru. A cewar bayanin, daga cikin ayyukan wato alherin da ya aiwatar a lokacin rayuwarsa sun haɗa da fitowa da shirin nan na yaƙi da rashin ɗa'a da yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa da kishin ƙasa da ma jajircewa da sadaukarwa wajen gina Najeriya. Bayanin haka ma ya bayyana tsohon shugaban ƙasar a matsayin wani dattijo wanda ke ƙarfafawa, musamman na irin sadaukar da ya yi na ci gaban ƙasa irin Najeriya. A don haka bayanin ya kuma yi jinjina na irin jajircewa da ma sadaukarwar shugaban ƙasar, la'akari da yadda ya gudanar da siyasa ba da gaba ba a lokacin da yake a raye. Kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Dr. Faruk Umar Abubakar tare da babban sakataren ma'aikatar sun kai ziyara domin ganewa idonsu yadda aikin gyaran asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto ke gudana. Wannan dai na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto na ganin ta samar da kyakkyawan gurin kula da muhalli da kuma marasa wato lafiya da ke ziyarta asibitin a lokuta da dama. Wakiliyarmu mai kula da ɓangaren lafiya Aisha Abdullahi Aminu ta rawaito mana cewar aikin da yanzu haka ke gudana sun haɗa da yin fenti da gyaran wasu gadaje na kwanciya da sanya wato sola a wasu sassa na asibitin.
Gwamnatin Ahmad Aliyu ta baiwa ɓangaren lafiya muhimmanci matuƙa a matsayin wani ɓangare da ke cikin ƙudurorinsa guda tara. Wannan ne ya sanya aka samu gagarumin ci gaba a fannin kiwon lafiya a faɗin jihar Sokoto tun daga lokacin da gwamnatin ta kafu. Yayin da yake gane ma kansa aikin gyare-gyaren da aka yi a asibitin ƙwararru na Sokoto, Kwamishinan Lafiya Dr. Faruk Umar Abubakar ya bayyana cewa aikin dai an soma shi ne tun farkon wannan shekarar, inda a kowane wata akan gyara wani ɓangare na asibitin.
Akwai ƙuduri na samar da babbar asibiti sabuwa, sai muka ga cewa wannan ba za mu bashe ta kwangila ba, amma sai muka umarci asibiti hukumar gudanarwa ta da wannan aiki kai tsaye, so da a tabbatar cewa ɗakuna na kwantar da mara lafiya sun inganta, an samar da gyara, an samar da lantarki na sola, an samar da ruwa a cikin asibitoci, cikin ɗakuna. Don haka shi abin da muka ɗauka, mun ɗauka kowane wata muna ɗaukar ɗaki kaza wanda muka iyawa, kuma ya Allah su za mu haɗa asibitin gaba ɗaya a tabbatar da cewa wannan asibiti ta koma daidai da zamani.
Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar na da cikakken ƙuduri wajen inganta harkokin kiwon lafiya, musamman ta hanyar inganta gine-gine da kuma samar da ƙwararrun ma'aikatan lafiya don amfanin al'ummar jihar Sokoto. Sassan da aka gyara sun haɗa da ɗakin tiyata na yara, ɗakin kula da marasa lafiya na mata da kuma sashen kula na gaggawa na yara. Dukkanin sassan an sanya na'ura mai aiki da hasken rana wato sola domin tabbatar da ingantaccen wutar lantarki. Yayin ziyarar, shugaban asibitin Dr. Attahiru Isa Sokoto ya jinjina wa gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu bisa yadda ta canza ba iya asibitin ƙwararru ba har ma da dukkanin fannin lafiya a jihar.
Shuka wadda suka taho canji kamar yadda kaja ya faɗa, kuma muna godiya, kuma na gode, muna godiya, kuma muna mai girma gwamna ainihin da shi ainihin mai girma honorable commissioner namu, muna musu fata alheri. Muna fatan mai girma gwamna ya ci gaba da yi muna abubuwan da yake na alheri, abubuwan da ya kawo mu asibitin ga, canjin da ya kawo mu asibitin ga, saboda in ka tura ka lura, in ka duba wannan asibiti ba haka take ba. Akwai abubuwa da dama da suka ɓaci, suka lalace, amma wallahi tun zuwa ne har zuwa yanzu, cikin iko Ubangiji yana a kai kuma yana ci gaba, kuma muna fata ya ci gaba da yin haka.
Ya kuma yaba wa ma'aikatar lafiya bisa jajircewarta wajen samar da wuri mai kyau ga marasa lafiya, musamman waɗanda aka kwantar a asibitin. A nasa jawabin, sakataren ma'aikatar lafiya Alhaji Ibrahim Halliru Dingyadi ya yaba wa jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu tare da bayyana cewa yana taka muhimmiyar rawa wajen ganin an samu ci gaba da sauyi mai kyau a faɗin jihar Sokoto. A yayin ziyarar nasa, kwamishinan ya samu rakiyar manyan jami'ai daga sassa daban-daban na ma'aikatar lafiya. Aisha Abdullahi Aminu, labaran Alu TV.
Masu kallo, kada ku shafa, labaran na zuwa muku daga gidan talabijin na Alu TV mai yaɗa shirye-shiryensa daga Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman a Facebook muna Alu TV News, sai kuma wato Alu TV a kafar YouTube. Za ma ku iya sauke manhajar mu Alu TV a Play Store domin kallon labarai da sauran shirarmu da suka gabata. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta bayyana cewa za ta ci gaba da yin aiki da ɓangaren zartaswa domin ganin cewa an inganta ɓangaren noman albasa a jihar ta Sokoto. Mataimakin kakakin Majalisar Dokoki na jiha, Kabiru Ibrahim Kware, shi ne da ya sanar da hakan lokacin ƙaddamar da sabon shugaban ƙungiyar masu noma da kasuwancin albasa na ƙaramar hukumar mulkin Kware da aka gudanar. Ga fassarar rahoton wakilinmu. Mataimakin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Alhaji Kabiru Ibrahim Kware, ya bayyana cewa yana na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jiha mai ci yanzu, musamman ma na farfaɗo da tattalin arziki ta hanyar samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasan jihar Sokoto.
Chamber of Commerce ta kasuwanci, in za a ba da kuɗin 'yan kasuwa, a ba da largest share ga noman albasa, saboda noman albasa a jihar Sokoto ya zama babbar sana'a. In ka dubi yanayin ƙasanmu, ko ina babu wurin da aka bari tsarari yanzu.
Tun da farko da yake magantawa, shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Kware, Ibrahim Attahiru Rugaigiwa, ya bayyana buƙatar da ke akwai ga sabon shugaban ƙungiyar da aka rantsar da cewa ya tafi da mambobin kafaɗa da kafaɗa, tare ma da fitowa da wasu hanyoyi da ke da manufar ciyar da ɓangaren noman albasa a gaba.
A ƙara haɗa kai, abu shi zama ɗaya, domin komi na za a yi sai an samu haɗin kai sannan aka samun ci gaban komi.
Da yake magantawa, shugaban ƙungiyar masu noma da kasuwancin albasa na ƙasa, Alhaji Aliyu Isa Mai ta samu, ya yi amfani da wannan damar domin godewa irin goyon baya da haɗin kan da suke samu daga gwamnatin jihar Sokoto. A cewarsa, wannan ƙoƙarin ne sanya yanzu haka.
Nan muna yi ma gwamnatin jihar Sokoto godiya ga irin gudunmawan da taka yi da mu ga dukkan shiraruwan da ya taso ta hanyar kwamishinan ciniki da masana'antu, ana neman mu don a inganta mana kasuwancin nan na albasa. Ba da daɗewa ba, watan da ya gabata, mai girma gwamna ya gayyaci kamfuna daga ƙasan Holland sun zo jihar Sokoto, mun yawata da su Kware da ƙaramar hukumar mulkin Wurno.
A kalamansu daban-daban, shugaban ƙungiyar manoma albasa na jiha, Alhaji Sani Audu Mako, wanda wato ya samu wakilcin Murtala Bawa Mai Albasa, da ma sarkin albasa, Sarkin Musulmi Alhaji Shehu Mai Dabo, dukkaninsu sun godewa namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto bisa irin goyon baya da haɗin kan da take bawa manoma albasa. Da ke magantawa jin kaɗan bayan shan rantsuwar soma mulki, shugaban ƙungiyar manoma albasa na ƙaramar hukumar mulkin Kware, Kabiru Muhammad Kadaro, ya sha alwashin yin aiki kafaɗa da kafaɗa domin ciyar da ƙungiyar a gaba.
Shugabanci ba wasa ba ne. Ƙaninka, ɗan uwanka da kowa yanzu an zama abu guda tunda an ka baka shugabancin al'umma. Saboda haka abin da aka so, a taro a haɗa kai, a yi tahiya tare.
Abinda an na kuskure in ya faru bisa kaddara, a san kaddara ta, sai a tsaya a gyara, amma kuma kada a sa son rai ga
Ƙungiyar matasa ta Caliphate Youth Association da ke a jihar nan ta Sokoto ta bayyana buƙatar goyon baya da haɗin kan gidan talabijin na Alu TV domin yaɗa ayyukan da take aiwatarwa. Shugaban ƙungiyar a jihar, Nura Fatihu, shine da ya bayyana wannan buƙatar lokacin da ya jagoranci sauran shugabannin Zartaswan domin kai ziyara a hukumar gudanarwa ta gidan talabijin ɗin. Rahma Haruna Birniwa na da cigaban rahoton.
Shugaban ƙungiyar, Nura Fatihu, ya ce babban makasudin ziyarar su ga gidan talabijin ɗin shine don ƙulla haɗaka da kuma jinjina da yadda suke faɗakar da al'umma. Ya ce tun farkon kafa ƙungiyar tasu sun samu damar ziyartar ma'aikatu da dama, ciki har da asibitin kula da mata masu yoyon fitsari.
Alu TV mu kai mata ziyara saboda ainihin ita ce gidan TV na farko wanda yake ba da gudunmuwa musamman ga matasa ga abin da ya shafi wayar da kansu, kuma da abin da ya shafi faɗakar da al'umma muhimmancin haɗin kai ga matasa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka zaɓi wannan gidan talabijin na Alu TV domin mu kawo mishi ziyara ta musamman, insha Allah.
Da ƙananan yara, wato Maryam Abacha da ke jihar Sokoto, inda suka taimaka musu da kuɗi da sauran kayan masarufi. A ƙarshe ya yi kira ga matasa a jihar da su kiyaye doka da yin rashin gaskiya, ganin cewa zaɓe na tafe. A nasa ɓangaren kuwa, sakataren ƙungiyar Habila Adam ya bayyana ƙudurorin ƙungiyar guda shida, wanda suka haɗa da wayar da kan al'umma akan mahimmancin haɗin kai, mahimmancin sana'a, illar shaye-shaye, mahimmancin ilimin addini da na zamani. Ya ƙara da cewa kaf babu wani ko wata daga cikin ƙungiyarsu da ya dogara da abin da ƙungiyar ke samu, hasali ma kowa na da nasa hanyar samu don ganin an haɗa hannu wajen taimakon al'umma, musamman gidan marayu.
Ƙungiya sai suka ga bai dace a ce mun yi kamanceceniya da sauran ƙungiyoyi na siyasa ba, tun da har Allah ya albarkace mu, ita ƙungiyar mu ƙungiya ce wadda dukkanin mu, kuma ya ce waɗanda ban ma tunanin gaskiya akwai wanda ba tsaye da kafar shi ba a cikin wannan ƙungiya. Allah ya albarkace mu da mata da maza, kuma akwai 'yan kasuwa cikin wannan ƙungiya, akwai ma'aikata, akwai masu aikin hannu, akwai masu sana'o'i daban-daban kuma.
Yayin da yake karɓar bakuncin shugabannin ƙungiyar, shugaban gidan talabijin ɗin Alhaji Bashar Abubakar ya bayyana ziyarar a matsayin wadda za a kafa tarihi da ita, haɗi da miƙa saƙon godiya ga ƙungiyar. Haka ma ya yaba manufofi shida wanda suka yi daidai da manufofi tara na gwamnatin jihar Sokoto na bawa matasa dama su taka tasu rawa. Ya ƙara da bada misali da ma'aikatan gidan talabijin na Alu TV, inda ya ce kaso 70 daga cikinsu matasa ne. A ƙarshe dai ya ƙara miƙa godiya ga ƙungiyar tare da ba su tabbacin a shirye yake da ya ba su dama a duk lokacin da suka buƙaci a yaɗa ayyukansu da suka yi a gidan talabijin ɗin.
A ce kashi 80% nasu matasa ne. Mun ba su dama, mun ba su shawara, mun yi maraba da su da ba da tabbacin cewa shirye muke mu tafi tare da su domin cin manufar da wannan ƙungiyar ta samu gaba. Kasancewar matasa yanzu sun ɗauki kusa a ce kashi 70% a Najeriya. Saboda haka dole a bai matasa dama su zo su ba da gudunmuwarsu domin raya jiha da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya.
A ƙarshe dai an faɗakar da taron ta hanyar yin tambayoyi da ba da amsoshi tsakanin 'yan ƙungiyar da kuma ma'aikatan gidan talabijin na Alu TV. Ƙarshen rahoton kenan, Rahma Haruna Birniwa, labaran Alu TV.
Tunan ma dai ƙungiyar Tent Youth Forum ne ta gudanar da taron karrama wasu daga cikin muhimman mutane da suka taka rawa musamman ga rayuwar al'umma ta nahiyar Afirka, musamman Najeriya ma da ma nan Sokoto. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewa taron ya samu halartar da dama daga cikin masu wato kishin matasa da suka gudanar da kalamai na karfafawa a kan matasan. Ga rahoton nasa.
Amma ku tashi tsaye, ga kunan wasu master degree, PhD degree, wani iri babu sashen da bamu da shi yawan ƙasar ga. Ku diba Sokoto da aka ce ba ilimi, ƙarya ne, akwai ilimi, sai dai ba amfani da ilimi. Sannan
Cigarin Wazirin Sokoto kenan wanda ya wakilci wazirin, wato Professor Sambo Wali Junaid, Ke ƙoƙarin jaddada kishi da kishin ƙasa a cikin zukatan matasa, wanda aka yi amannar da cewa su ne jakadun kawo sauyi da kuma kare martabar kowace ƙasa. Haka ma an gudanar da makaloli da dama wayanda ke jawo hankalin matasa kan saka musu kishi da kuma ƙaunar ƙasarsu da ma kawo sauyi a cikin matasa.
In kana zaune kuma baka san abin da kake so ba, zaka ga abincin ya zaka kwana a cikin rumbu, ga abincin amma ka kwana ka fito da yunwa. Saboda me? Matashi, baka san abin da kake so ba. A nan ina kira ne ga matasanmu, duk abin da za ka yi ka dinga duba cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kallon ka a duk inda kake. Sa'an nan malam Prof ya yi mana magana dangane da selfishness. Tabbas sai ka ba da ruwan ciki ne ake jan na rijiya. Idan ka ce wai ina cikin 10 Youth Forum, amma abin da suka samu da shine nake jiran a bani, sai in ɗaya settling gidana, sannan kuma in biyo su mu shiga mota a je a nemo wani abu, ba ka yi komai ba. Kenan kana kwashe duk abin da aka sa a cikin baitulmalin su ne ana zuwa, maimakon a taimaka ma talakawa, a taimaka ma waɗanda ba su.
An bayar da kyaututtukan karramawa ga akalla mutum 10 wayanda suke masu kishi ne da tausaya ma al'umma a cikin jihar Sokoto. Wayannan mutanen da aka karrama sun kasance suna gudanar da ayyukan alkhairi ga al'ummar jihar Sokoto. Wayanda aka ba wayannan kyaututtukan sun hada da Alhaji Abubakar Aliyu, wanda aka fi sani da Cika Alagyara, Alhaji Yusuf Ibrahim Bargaja, Honorable Nasiru Bazza, Barista Almustapha Abubakar Sokoto, Ƙungiyar Kare Mutunci da Cigaban Matasan Jihar Sokoto da ma ƙungiyar NURTW reshen jihar Sokoto da sauran mutanen da aka karrama a wurin. Wasu daga cikin waɗanda muka zanta da su sun hada da Alhaji Abubakar Aliyu, wanda ya bayyana himmarsa ta ci gaba da ayyukan alkhairi na a cikin al'umma, musamman ta hanyar koyi da gwamnatin da ke ci a yanzu ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sakkwato.
So mu dai abinda muke kira ga matasa, muna roƙon su riƙe addininsu na farko kenan. Na biyu, matashi ya san ciwon kai ne, ka tahi tsaye ka neman ma kanka. In ka tahi tsaye, insha Allah Allah zai taimake ka. Zaman banza shine abu da kyau, shi zai sa haka ga shawa abin wani. Amma in dai kana riƙe aikinka, kowane irin aiki kake yi, leburanci ne, menene, insha Allah za ka dogara ga kanka. Muna roƙon kuma duk sadda wani matashi ya taso yana son wani abu, kila na taimako ne ko wata shawara, to a shirye muke da mu bashi ita kuma ba da goyon baya, insha Allah.
Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
An yi amanar cewa haddace Alkur'ani mai girma na daga cikin wasu daga cikin hanyoyi na samun ilimi, musamman ma dai a dukkanin ilimi na addinin Musulunci da kuma na boko. Wannan dai na zuwa ne yayin taron wato shekara-shekara na gasar karatun Alkur'ani mai girma wanda ake gudanarwa a makarantar gwamnati ta 'yan mata, wato GGC, da ke nan Sokoto.
ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة.
Gasar karatun Alƙur'ani wadda ake gudanarwa a kowace shekara tana ƙarƙashin jagorancin Ƙungiyar Ɗalibai Musulmi ta Najeriya (MSSN) reshen makarantar GGC Sokoto. A cikin jawabinsa na buɗe taron, babban limamin kwalejin na 'yan mata ta jihar Sokoto, Malam Umar Ahidjo, ya shawarci mahalarta gasar da su shiga da niyyar neman yardar Allah.
قتل الإنسان ما أكفره.
Gasar ta haɗa mahalarta daga ɗakunan kwanan ɗalibai guda takwas na makarantar: ɗakin Aisha, ɗakin kwana na Amina da na Fatima da na Khadija, sai kuma na Nabila da na Jamila da na Nana, haka zalika da na Mariya.
Mu koma zuwa karatun Allah, saboda wannan karatu yana da amfani gare mu da nan duniya har zuwa lahira. Duk shine zai taimake mu. In mutum bai da karatun addini, ba zai iya zamantowa kowa ba.
Shi karatun addini shi zai cutar mu rama gobe kiyama zuwa ga aljanna Firdaus. Don haka ya'yan uwa na kasu ce sai karatun boko, har da na islamiyya. Ya kamata a dawo islamiyya a yi karatu.
Da mu koma ma addini, sannan kuma mu rinka karatu sosai, mu dage.
Dai mutum ya haɗa da Ƙur'ani, saboda in mutum na da boko bai da Ƙur'ani, komi yayi ba ci gaba zai yi ba.
A wata hira da mai kula da shirya gasar, ya bayyana hikima da manufofin da ke tattare da shirya gasar a kowace shekara.
Dalilin da yasa ake shirya wannan musabaka wadda ake yi tsakanin house house, wadda ake kira inter house da Turanci, a wannan makaranta ta 'yan mata, wato GGC Sokoto, Wannan musabaka an fi shekara 30 ana yin ta, kuma ana shirya ta ne saboda a ƙara ƙwarin gwiwa ga sauran ɗalibai akan cewa ko da suna makarantar boko kuma za su iya yin har da Alkur'ani, za su iya neman ilimin su na addini, kuma kowane lokaci suna yin wannan. A nan muna da yarinyar da akalla ta haddace kusan hizib 56. Kowane lokaci daga yanzu tana iya haddace Alkur'ani mai girma. Su wannan yana ƙara taimaka ma iyaye a gida su san da cewa ko da 'ya'yansu suna makaranta ba su zubar da karatun su na addini, musamman karatun Alkur'ani mai girma.
Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
An bayyana wasan ƙwallon ƙafa a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin da ake amfani da su na ƙara samar da haɗin kai a tsakanin al'umma. Wannan dai na daga cikin abin da ya ƙarfafa samar da wata wasan ƙwallon ƙafa da aka aza a gasar cin kofi a garin Sifawa na ƙaramar hukumar mulkin Bodinga. Ibrahim Wada, wakilinmu mai kula da ɓangaren wasanni, na da cigaban labarin.
An shirya wasan ƙarshen ne inuwar ƙungiyar matasan ƙwallon ƙafa ta Sifawa, inda ƙungiyoyi daban-daban daga yankin suka halarta. Da yake jawabi yayin taron, shugaban ƙungiyar Aminu Sifawa ya bayyana cewa wasan ƙwallo na taka rawar gani wajen ƙarfafa lafiya da kuma haɗin kan matasa, wanda shine babban dalilin shirya gasar.
Wannan wuri ya zama wajibi in zo shi domin wannan wasan da ake yi ta nuna ƙasaita ce kuma ga mai girma SSG na jihar Sokoto, da yake kuma ɗan asalin wannan garin ne. Duk inda an kai wannan wasa, in ba nan ba an kai ta, mun yi jin daɗin a yi ta nan.
Wasan ya samu cikakken tallafi daga ƙungiyar ƙwallo ta SSG Boys da ke garin Sifawa, wanda ke gudanar da ayyuka na yau da kullum domin haɗin kan matasa da ƙarfafa zumunta a cikin al'umma. Wasan ya gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marna United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta All Star Marna. Wasu daga cikin mahalarta sun bayyana gamsuwa da yadda a gudanar da wasan, tare da yaba ma masu shirya gasar saboda irin ƙoƙarinsu. A wasan ƙarshen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marna United ta lashe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta All Star Marna da ci 2-0. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Wada, labarun wasanni.
To da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanunsu. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa tana ƙoƙari na inganta ɓangaren kiwon lafiya. Wannan kuna zuwa ne a daidai lokacin da Dr. Faruk Abubakar Wurno, kwamishinan lafiya na jihar Sokoto, ya kai ziyarar duba yadda aikin gyaran asibitin ƙwararru ta jiha ke gudana. Haka ma kun ji cewa gidan talabijin na Alu TV ya bayyana shirinsa na mara baya ga duk wata ƙungiya kuma ɗaiɗaikun al'umma da ke da manufar samar da haɗin kai, zaman lafiya da ma ci gaban Najeriya. Da ƙarshe ma kun ji mu da inda aka ƙaddamar da wata wasan sada zumunta da ke da manufa na haɗa kai a tsakanin matasan garin Sifawa. A madadin editan labaran da ma kafatan 'yan uwa abokan aiki, Aminu Alhussein Amanawa ke muku sallama. Salamu alaikum.